Ya ce wa innahum, su ɗinnan fa da aka lissafa ma sahabban Annabi, larrahadu. In aka ce arrahad, mutane daga 3 zuwa 10. To wa innahum larrahadu la raiba fihim, su ɗin rahaɗu ne, la raiba, babu kokonto, fihimu, a cikin imaninsu da kuma cewa sahabban Annabi ne, da kuma cewa 'yan aljanna ne, da cewa kuma mutanen kirki ne. Ala nujubil firdausi. Wannan nujub ana nufin ingarman dawaki, dawaki irin Argentina ɗin nan, ina jin an gane. To akwai su a aljanna. To ala nujubil firdausi, akan irin wannan ingarman dawaki ɗin ko ingarman raƙuma na aljanna firdausi, za ka gansu suna kai kawo bin nuri. Su wa'annan dawakin da haske ne. In a nan wajen annur, a nan gurin ana nufin ahlun nuri. Su ‘'yan wannan sahabbai da ‘'yan aljanna ai suna da haske ko ranar alkiyama. To idan suka hau kan wannan dawaki suna yawo a aljanna, shine malam ya siffanta su da gaba ɗayansu ma su ɗin haske ne. Shine sai malam ya ce ala nujibil firdausi bin nuri tasrahu. Wannan tasrahu ai tadhhabu haisu sha'a rakibuha. Wannan nujubil firdaus ɗin tasrahu, tana yawo duk inda wanda yake kanta yake so ya je, tana yawo da shi, tana kai shi. To wannan annur kuma muka ce ‘'yan aljanna kenan, sahabban manzan Allah. Nujub kuma dabbobin da za su hau kai. To shine malam ya ce ala nujibil firdausi, akan wannan manyan dawaki ko raƙuma na alfarma na aljanna, bin nuri, su wa'annan raƙuman da haske ne tasrahu suke yawo, bi ma'ana suna ɗauke da haske, bi ma'ana suna ɗauke da ma'abuta haske, su ne ‘'yan aljanna. To malam ya ce Sa'idun wa Sa'adun wa ibnu Aufin wa Talhatun. An tattauna can wajen da ya ce wa innahumu larahadu, suwaye rahadu ɗin da yake magana? Tun daga kan Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu zuwa kan wa'annan da zai lissafa, ko kuma a'a ya gama da su ne yanzu zai shigo cikin wasu sahabbai? To maganar da ni na fi karkata gare ta wannan ta biyu, cewa ba wa'ancan yake magana ba, su ‘'yan ajin madalla ne, wannan an gama da su, in ana dara uwa kan ware. To wa'annan su kuma shine za a ga wanda zai lissafa yanzu su bakwai ne. Shine aka ce ai arrahadu dama daga 3 zuwa 10, kaga su nawa kenan? Eh? Bakwai kenan ko wani abu makamancin haka. To ga su: Sa'idun wa Sa'adun wa ibnu Aufin wa Talhatun. Sa'id, wannan Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail ibn ammi Umar bin al-Khattab, dan uwan mahaifin Umar bin al-Khattab ne Sa'id bin Zaid. Wa ibn Aufin, da Ibn Auf, wanda shine Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara yarda da shi. Malamai suka ce yana cikin masu kuɗin sahabbai. Wa Talhatun, da Talha, shi kuma Talha bin Ubaidillah ne, da Talha bin Ubaidillah. Idan kana ka lura fa, yana lissafo mana al'asharatul mubashsharuna bil janna. Wa Sa'dun wa Sa'idun, muka ce Sa'id bin Zaid ko, wa Sa'adun, shi kuma Sa'ad bin Abi Waqqas az-Zuhri. Sai kuma Ibnu Auf, muka ce Abdurrahman bin Auf ko. Na hudunsu kuma shine Talha bin Ubaidullah.
Sai na biyar ɗinsu sai ya ce wa Amiru Fihirin. Shi wannan a ya sunansa Abu Ubaida kenan, Amir bin Jarrah radiyallahu an. Shi ne ake ce da shi aminu hazihil umma. To me yake nufi da Fihir? Wannan Fihir ɗaya ne daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Abu Ubaida bin Jarrah daga tsatsan shi Fihir ɗin yake. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce Abu Ubaida Amir bin Jarrah al-Fihriyul Qurashi. Ina jin an gane. Shine wa Amiru Fihirin. Sai ce wa Zubairul Mumaddahu. Wa Zubair, da Zubair bin al-Awwam. Da Zubair bin al-Awwam. Wannan Zubair bin al-Awwam shi ake ce da shi hawariyu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? To ba mutum shida ba kenan yanzu malam ya lissafo mana daga nan. Tun daga kan Sa'idun wa Sa'adun wa Ibn Aufin wa Talhatun wa Amiru Fihrin wa Zubairul Mumaddahu. Al-Mumaddah abin yabo kenan. Idan ka haɗe su da wa'ancan huɗun farko, su ne za su baka al'asharatul mubashsharuna bil janna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a cikin hadisin Tirmizi. An gane? Malam ya ce, wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wala taqta'anan ta'ibu wa tajrahu faqad nataqa al-wahyu al-mubin bi fadlihim wa fil fathi ayun fi sahabati tamdahu. Yace wa qul, ka faɗa ya kai Ahlus sunnati wal jama'a. Me aka tsallake? Ok, to taqdim da ta'khir aka samu, ni yana gaba. To bari in karanta shi, in nazo sai ni na tsallake. Ku kuma anakun babu wasibɗai rasulillahi wa ibnai khadijatin wa fatimatun zatun naqa'i tabahbahu. Ba ku da wannan? Eh? Wa Aishu ummul mu'minina wa khaluna Muawiyatun akrim bihi thumma nahu. Babu anaku ko? Muna da shi? Na. Eh. Na'am. Na'am. To nuskokin akwai wanda da akwai wannan, akwai wanda su kuma biyun ma da wa Aisha da wasibɗai ɗin duk babu su. An gane? To amma bari mu fassara su a ji kuma a yi recording ko? Wasibɗai Rasulillah. Kamar yanzu Malam yana mana magana ne akan ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mana magana kuma akan Ahlul Bait. Wasibɗai Rasulillah, da jikokin manzon Allah, yana nufin Alhassan wal Hussein. Wabnai Khadijatin, da ‘'ya'yan Khadija. Khadijatu bintu Khuwailid, ‘'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ita ta haife su in banda Ibrahimul Mu'azzam. Saboda haka ita ce uwar ‘'ya'yansa. Wa Fatimatun, da Fatimatu Zahara, zatun naqa'i. Annaqa a nan gurin ana nufin at-tuhur, tsarki, tsarkakakkiya ce, mutuniyar kirki. Wa Fatimatun zatun naqa'i, ma'abuciyar tsarki, tabahbahu, cikin yalwa da wadata da kulawar iyayenta ta taso. A cikin arziki ta taso ko? Mahaifiyarta ai mai kuɗi ce ko? Ka san ɗan hajiya fa ya fi ɗan alhaji. Sai kuma yake so ya leƙa mana cikin falalar uwar muminai. Ya ce wa Aishu ummul mu'minina wa khaluna. Kaga wa Aish ummul mu'minina wa khaluna Mu'awiyatun akrim bihi thumma mnahu. Wa Aishu, da Aisha, 'Yar gidan Sayyidina Abubakar ko? Ummul mu'minin allati hiya ahabbun nisa'i ila rasulillah. Ita ce mafi soyuwar mataye ga manzon Allah. An tambaye manzon Allah, man ahabbun nasi ilaika ya Rasulallah? Yace Aisha. Aka ce a cikin maza fa? Yace babanta. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ummul mu'minin, uwar mu'minai, wa azwajuhu wa khaluna, da kuma kawunmu mu muminai, waye? Mu'awiyatun, Mu'awiya bin Abi Sufyan. Me yasa ake ce da Mu'awiyatu bin Abi Sufyan khalul mu'minin? Saboda ‘yar uwarsa Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan tana auren manzon Allah. Matan manzon Allah kuma ummahatul mu'minin ne. Ɗan uwan uwarka kuma ai kawunka ne. To shine tunda ita uwar mu'mine ce, to shi kuma khalul mu'minina. To yanzu a nan wajen me isa malam ya ɗauko mana shi ya waro mana Mu'awiya? Saboda wanda suke zagin sahabbai za ga galibi daga kan Mu'awiya suke tsirgawa su je kan sauran. Muna ganewa? Yawwa, to Ahlus sunna suna son sa, suna martaba shi, kuma yana cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne mai girma wanda kana yaktubul qur'ana lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za a Allah da manzon Allah su amince masa akan Qur'ani, wani kuma lalatacce ya zo daga baya ce ba za a amince masa ba. Akrim, ka karrama su, ka girmama su, akrim bihi summamnahu, sannan ka ba su girmansu. An gane? Na wa huwa akrim bihi fa huwa muslihu. Tuni kuma a waje na thumma mnahu fa huwa muslihu. To akrim bihi, ka girmama shi, fa huwa muslihu, shi ɗin fa mai kawo gyara ne. Kaman kenan wa khulafa wa sunnatil khulafa'i wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Ina jin an gane. To wane baiti ne a gunku na gaba? Wa ansaruhu, ya na'am, wa ansaruhu wal hajiruna diyarahum binusratihim an kayyatin nari zuhzihu. Na to yaya naku yake? Bari dai ni ma na ringa duba naku. Baiti na nawa ne a naku? Na 20. Wa ansaruhu wal hajiruna diyarahum binusrihim ma'an zalmatin nari zahzahu. Wa ansaruhu, da waɗanda suka taimake shi, allazina awaw wa nasaru, sahabban Madina kenan ko mutanen Madina, lil fuqara'il muhajirin allazina ukhrijuna min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun. Sune wa ansaruhu wal hajiruna. Anan wajen ana nufin al muhajirun. Alhajiruna diyarahum, waɗanda suka yi hijira suka bar gidajensu, binusratihi, a wajen ku binusrihim, binusratihi, binusratihim, da taimakawarsu, nan kuma binusrihim shi ma dai da taimakawarsu. Da bi ma'ana sun yi hijira ne sun bar gidajensu linusratihi, dan su taimake shi. An ya sunansa sai a wajen ku An zulmatin nari. Wannan aiki da suka yi na imani da manzon Allah da taimakonsa wajen yaɗa da'awar Allah sai ya zame musu an zulmatin nari, daga duhun wutar jahannama, zahzahu, sai suka kuɓuta. Allah ya tseratar da su daga wutar wato ainihin jahannam. Allah ya kuɓutar da su. Sai malam i matsa zai mana magana akan falalar tabi'ai, wanda na san da wuya in kuna da shi. Eh, kuna da shi. Wa man ba'dahum wattabi'una bi husni ma hadhu hadwahum qawlan wa fi'lan fa aflahu. Kuna da shi? Wa min ba'dihim, ku kuma a wajen ku na wa min ba'dihim shine zai fi zama daidai. Wa min ba'dihim fattabi'una li husni ma, li husni me anaku? Na'am. Wa man ba'dahum wattabi'una bi husni ma hadhu hadwahum qawlan wa fi'lan fa aflahu. Nuskokin sun saba da yawa kan. Malam Saminu, me a wajenka? Wacce ce a gurinka? Ba ma baitin? Shi yasa sai da na shakkar ko su ma ba su da shi. Wa min ba'dihim, kuma bayan wa'annan sahabbai ɗin, wa'anda suka zo bayan su, ko kuma wa man ba'dahum, da kuma waɗanda suka zo bayan su, wattabi'una, su ne dai tabi'ai. Sai ya zama wannan wawun ɗin kenan na ba za ta zama wawul atafi ba. In ta zama wawul atafi, attabi'una shay, man ba'dahum shay. To su waye man ba'da sahaba? Tabi'ai ne. Ina jin an gane. Wa man ba'dahum wattabi'una bi husni ma hadhaw hadwahum, waɗanda suka biyo bayan su, wato ainihin su ma suna cikin wannan falalar, ma hadhaw hadwahum, matuƙar dai sun bi tafarkin su sahabbai ɗin, ƙaulan wa fi'lan, a furcin baki, wa fi'lan da aikace, fa aflahu, to sun kuɓuta. An gane? Yawwa. To kuna da wa qul khaira qawlin fi sahabati kullihim? Yawwa. Wa qul khaira qawlin fi sahabati kullihim, kenan ba ku da wa malikum wa thawri thumma akhuhum abu amr al-auza'i dhaka al-musabbih wa min ba'dihim fash-shafi'i wa Ahmadu imama hudan may yatba'i al-haqqa yansahu ulaika qaumun qad afa Allahu anhum fa ahbibhum fa innaka tafrahu. Duk ba ku da shi. Wa bil qadri al maqduri akwai, amma kuma kafin sa akwai wani ko? To, faqad nataqa al wahyu al mubin bi fadlihim wa fil fathi ayun lis sahabati tamdahu. Faqad, tabbas, nataqa al wahyu, yayi bayani wa al wahyu, wahayi, al mubinu, da yake bayani, bi fadlihim, da falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wa man hazaw hazwahum, falalar sahabbai da wanda ya bi tafarkinsu. Wa fil fathi ayun, a cikin suratul fathi akwai ayoyi, lissahabati tamdahu, dangane da sahabbai tana yabo a cikin a kansu. Wannan cewa wa fil fathi ayun lissahabati tamdahu, kar ka zaci ayar ƙarshe kawai da.